Yau sai gashi shugaban ƙasan Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi wata magana akan masu tsatsauran ra'ayi na addinin Musulunci. Sai kuma gashi malamai daga Najeriya ba iyaka suna sukan shi, suna zagin shi. To idan ni da na yi magana a kan shugaban ƙasar Nijar saboda abin da ya yi na alheri ya zama laifi, da muke ɗaki ɗaya da Najeriya da Nijar, kamar yadda Gawa Filinge ya faɗa, Muhammadu Gawa Filinge ke cewa da Najeriya da Nijar daidai suke, kamar yadda ya faɗa, wallahi haka ne. To don Allah, mu waɗanne irin mutane ne da za mu ci gaba da tafiya a wannan hali mun yi shiru kamar ba abin da ke faruwa? Ko dabba ba a kashe ta tana da komawa inda ake kashe ta. Ya kamata mu san wannan abin da ke faruwa. A haka in an yi magana za a ce ba kayan tsaro, ba kaza, amma ana sa 'yan sandan jihohi su yi me? Wanda muke da su a ba su kayan aiki, a ƙara musu albashi. Sojoji, mutum ya je Mai Malaraba da ga yadda sojojin da suka rasu a rikicin Boko Haram, wallahi malamu da yawa ne da su, wasu sun nakasa. Wai ana ba soja 100,000, ana cewa ana ba soja wani abu 100,000. Na ga wani statistic da aka yi, akalla in zai ci abinci da safe 1,500, da rana 1,500, da yamma 1,500, dubu nawa kenan a rana? 1,500, ko ba haka bane? A wata in kai lissafi 4,500 sau 10, 45,000. A wata kawai shi kaɗai zai ci fiye da 150,000. Iyalin shi fa, magani fa, omo, sabulu, abubuwa ga sanan. Amma na ɗiba kuɗi. Ɗazun nan na gani a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa, gwamnatin tarayya ta rubuta za a siya motoci da na gwamnati da na agencies ɗin da suke ƙarƙashin ma'aikatu fiye da na tiriliyon 1. Amma an bar sojojinmu suna ƙwazo, suna ƙoƙari, duk abin da ake nema sojan Najeriya na yi. Da yawa in kaga ɗan sanda ko soja, bindigar da yake rataye da ita ta girme shi. Har yanzu ana amfani da bareta. Bareta fa tun kan a yaƙin Ojukwu aka yayin ta. Har yanzu sojan Najeriya akwai wanda suke riƙe da ita, 'yan sanda akwai wanda suke riƙe da ita. Wani irin rashin adalci ne haka? Ana kashe mu amma an yi shiru kamar komai lafiya. Katsina kullum sai an kashe mutane a wurin yankin Musawa da sauran gurarensu. Zamfara haka, Kebbi haka. Yanzu wannan abin da suke ganin kamar wasa, in ya zo ya kwakuli hanyar da gwamna zai wuce, tunda ba tafiya ake sosai ba yanzu, suka dasa bama-bamai ko wani abu, in bom ɗin ya tashi ba zai iya halaka gwamnan ba, ba zai iya halaka kwamishinonin ba, ba zai iya koma waye zai iya halaka shi ko, tunda motar bullet proof ce amma ba bomb proof ba. Ya kamata gaskiyar magana gwamnati ta sani, mu muna nan akan matsayin mu. Wallan yusibana illa ma kataballahu, shikenan, sai abin da Allah ya rubuta mana. Sheikh Nasir Muhammad Nasir, na ga wani clip ɗin shi kwanakin baya da yake cewa mutumin kirki in yi alkawari cikawa yake yi, ballantana Allah. To Allah ya ce ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun aw fi samawati, ko a sama ko a ƙasa ya ci da Allah, Allah zai zo da ita. To mu mun tsaya akan cewa arzikinmu yana hannun Allah, amma za mu faɗi gaskiya in mun ganta. Abinda muka yi kuskure wannan muna neman afuwa a gurin Allah, amma dole gwamnati ta waiwayi matsalar tsaro, ta san abin da za ta yi akan matsalar tsaro. Waɗannan fa 'yan bindiga ɗin an san inda suke, an san abin da suke yi, amma sai a ƙyale su suna kashe bayan Allah ba dare ba rana. Yanzu wannan da aka kashe na kudancin Kaduna kiristoci ne fiye da mutum 30. Ga waɗancan da suka mutu a hannunsu. A yanzu haka ana maganar mutanen da suke ƙarƙashin 'yan bindiga sun fi mutum 5,000 a Najeriya. Ya kamata a san abin da za a yi. State police da ake so ai yaudara da ita ba ita muke buƙata ba. A ba 'yan sandan yanzu ƙarin albashi, a ba su makamai. A ba sojojin yanzu ƙarin albashi, a ba su makamai. Mu abin da muke nema kenan. Allah ya datar da mu.